إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana maraba da haɗuwa a daidai wannan lokaci da muka alkawarinta samar da zama domin bayani na nasiha da bayani na jan hankali ga al'ummar musulmi da kiransu zuwa ga abin da suka gada daga annabinsu alaihi salatu wassalam na ilimi, na haske, na shirya, da kuma tsoratar da su gabarin dukkan wani abu da maƙiya addininsa alaihi salatu wassalam suka ƙuƙƙulla na tuggu a jiya da yau har zuwa tashin alƙiyama. ‘Yan musulmi, bayani a wannan gaba bayani ne mai tsada, amma za mu yi muƙaddima, za mu buɗe shi da wani hadithi ingantacce da Imamu Muslim ya rawaito shi daga Abu Huraira, Hakim, Imamu Hakim kuma da ainihin wato Imamu Tirmidhi suka rawaito shi daga Anas dan Malik alaihi radiyallahu ta'ala an. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake faɗa cikin lafazin Abu Huraira, yake cewa: badiru bil a'mal fitanan ka qida'il layl al muzlim yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Haka a lafazin shi kuma Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa takunu bayna yaday sa'ati fitanun. Annabi sallama ya ce gab da tashin kiyama za a samu kai cikin wasu fituntunu, za a tsinci kai gab da tashin alkiyama. Yana daga manyan alamomin tashin alkiyama, za a samu wasu fituntunu a addinin mutane. Annabi sallama yake cewa yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira, ta yadda mutum zai wayi gari da safe a yi sallar asuba da shi yana mumini, yana musulmi, amma kafin yammaci a zo sallar magariba ya kafirta. Annabi ya ce lallai za a samu wannan irin fitintunu. Ice wani zai kuma yammata a kafiri ya wayi gari musulmi. Yan wa musulmi, wannan hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya haska mana. Wannan hadisi na Annabi sallama ya haska mana abin da zai faru gab da tashin alkiyama na samuwar fituntunu cikin addinin mutane, fituntunu da za su iya wayar da mutum, da mutum na iya wayar gari musulmi, amma kafin yamma a yi sallar magariba da shi ya kafirta, ko kuma ya yammata kafiri a wayi gari da shi musulmi. Lallai Annabi salama sai ya faɗi dalilin ta ina fitintunan za su bullo, sai ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min duniya, ta yadda mutane za su dinga cefanar da addininsu, su dinga siyar da addininsu don wani abu da ka iya bujirowa na duniya, don wani abu na duniya za su sai da addininsu. Wannan shine fitintunin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya tsoratar a cikin wannan hadisi, wanda Imamu Muslim ya kaɗaita da ruwaitarsa a kan Bukhari. Annabi salama ya nuna mana irin yadda za a fuskanci barazana, za a fuskanci fitintunu da za su dinga canja mutane daga kan abin da suke kai na addini. Za su dinga canja mutane daga kan matafiyar da suke kai ta musulunci zuwa su kafirta. Annabi salama ya bayyana mana irin wannan guguwa da za ta faru gab da tashin alkiyama. ‘Yan wa musulmi, lallai wannan fitina muna cikin ta tsamo-tsamo, muna ci wannan fitintunu tsamo-tsamo, ta yadda yau za ka wayi gari ka san shi musulmi, musulmi mai riko da ƙur'ani da sunna, amma kafin yammaci ya watsar da sunnar ya koma ya ce ya riƙe ƙur'ani. ‘Yan wa musulmi, fitintunun da muke fama da su Daga mutanen da suke jinginuwa zuwa ga sunna sun fi sosa mana rai, kuma su ne suka fi tabbatuwa a matsayin fitintunu. Mutum ya jinginu zuwa ga bin tafarkin sunna yana kuma inkarin sunna ɗin. Ya jinginu zuwa tafarki na sunna amma kuma shine mai wa sunna ɗin zagon ƙasa, shine mai wa sunna ɗin maƙarƙashiya, shine mai wa sunna ɗin gadar zari. Daga kaga wancan da sunan sunna ya rungumi 'yan bid'a masu ganin cewa a kira kowa koma bayan Allah, ya halatta a roƙi koma bayan Allah, ya halatta a bauta wa wani Allah, ka gan shi yana hoto da su. Sai gobe ka gan shi shugaban arnan duniya ya mutu yana ta'aziyya, yana faɗan nagartarsa, kai ka ce wani bijimin malami ne na musulunci ya bar duniya irin Sheikh Salih Al-Fauzan ko Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Wai ya mutu ya zauna ya ɗau alƙalami da biro yana rubuta wai mahasin ɗin wannan, yana rubuta mahasin kyawawan halaye da kyawawan ababe na wannan shugaban kafirai na duniya. Sai da an yi magana sai ije igoge. Mutane sun mayar da addini wasa, sun mayar da addini wargi. Wannan shine fitinar da Annabi sallama yake faɗa a cikin wannan hadisin. Sai ka tsinci wani yau ya ce maka shi ne shi ma Ahlus sunna ne, har ya saka wa kansa suna saboda hauka, wai shi ɗin ma shine Asadus Sunna. Amma kuma an ka tashi lissafo maƙiya sunna, duk zaluncinka, duk zaluncinka da tauye mugun mu tauye mudunka, sai ka saka shi a cikin na gaba gaba dai. Yan uwa musulmi, taken karatunmu shine tsakanin Asadus Sunna, tsakanin Musa Yusuf da zindiki Yahya Masussuka. Yan uwa musulmi, me kamanceceniya, me wujuhu shaba? Menene wujuhu shaba? Menene fuskokin kamanceceniya tsakanin tafarkin Musa Yusuf da tafarkin zindiƙin nan na Katsina Yahya Masussuka? Me alaƙa, me kamanceceniya tsakanin waɗannan mutane guda biyu? Yau wannan shine karatun da za mu gabatar da yardar Allah da izinin Allah. Yan uwa musulmi, inda kun bi mu a sannu za ku gamsu da mu cewa tafarkin da Makari ya bi na raddin sunna, tafarkin da Makari ya faɗa na raddin sunna, na raddin hadisai a cikin Ramadan, shine ai tafarkin Yahya Masussuka, kuma shine tafarkin da Musa Yusuf yanzu yake ƙoƙarin kaɗa mutane da kora al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam zuwa gare shi. Za mu tambayi Musa Yusuf, kana gaba, kana ƙiyayya da wata sunna tabbatacciya da baka isa ka ture ta cewa ta inganta daga manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kana rigima da wannan sunnar, kana rigima da masu riko da ita, irin yadda Yahya Masussuka yake rigima da sunna. Yan wa musulmi, Yahya Masussuka bambancinsa da Musa Yusuf a nan shine shi Yahya Masussuka ƙa'idar da ta sa ya rushe hadisin iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita ta bashi dama ya rushe kafatanin hadisan manzan Allah sallama gabaki ɗaya bai ko guda ɗaya ba. Wannan shine Yahya Masussuka. Ƙa'idarsa da ya bi, salansa da ibi, manhajinsa da ibi shi Yahya Masussuka wajen ya rushe hadisan Annabi sallallahu, wajen ya rushe hadisin Muslim, hadisin iyayen manzan Allah sallama, shine tafarkin da Yahya Masussuka ya bi ya rushe gaba ɗayan hadisai. Ma'ana Yahya Masussuka yana da ƙa'ida. Ma'ana Yahya Masussuka yana da ƙa'ida guda ɗaya wacce da ita ya auna hadisin iyayen manzo Allah sallama ya ga basu ci ba, ya ga wannan hadisan basu ci wannan ba, basu cancanta ba, sai ya ture su. Wannan ƙa'idar tasa bai yi rawa ba, da ita ya ture har hadisan, duka hadisan da suka zo daga manzo Allah sallama. Ya ce ƙur'ani kawai, ya ce ƙur'ani zalla. To shi kuma Musa Yusufa, shi kuma Musa Yusuf ƙa'idar da Yahya Masussuka ya bi ya rushe hadisin iyayen manzo Allah sallama, ita ce Musa Yusuf ya bi ya rushe wannan hadisin shi ma na iyayen manzo Allah sallama. Ma'ana Musa Yusuf bai zo da wata ƙa'ida da ya ƙi yadda da hadisan Muslim ba akan abawayin Nabi sallama.
Bai zo da wata ƙa'ida ba shi Musa Yusuf, face ƙa'idar zindiki Yahaya Masussuka ita ce ya ara yayi amfani da ita ya yi raddin waɗannan hadisai. Me shubhar, me illar, me dalilin da ido gara da shi? Shine ai Qur'ani bai faɗa ba. Yan wa musulmi, kun gane wannan? Shine ai Qur'ani bai faɗa ba. Wannan shine hujjar Musa Yusuf. Ai Qur'ani bai faɗi cewa iyayen Annabi sallama suna wuta ba. Saboda haka hadisin da izo ya faɗa ba za mu yadda da shi ba saboda babu a Qur'ani. Wannan ita ce shubar. To wannan ita ce shubar Masussuka ai. Shine abin da Masussuka yake ta kiran ku zuwa gare shi, kuma gashi ka an samu Musa Yusuf cewa ku aje duk wani abu da ba Qur'ani ba, sai ka yadda ka aje iya hadisi ɗaya, yau ya bayyana ka aje. Dalilin da ya sa ka aje wannan hadisin ɗaya shi zai sa ka aje sauran ma hadisan gabaki ɗaya, Musa Yusuf. Dalilin da ya sa Musa Yusuf ka aje wannan hadisin guda ɗaya shi ne dai dalilin da shi ma Masussuka ya biya aje shi, ya ma biya aje da sauran hadisan. Kai kuma sai ka aje guda ɗaya. Ma'ana ƙa'idarka da ka hau kai da ita ka soke wannan hadisi shine babu a Ƙur'ani, bai zo a Ƙur'ani ba. Babu a Ƙur'ani, bai zo a Ƙur'ani ba, shine magana ka Musa Yusuf. To wannan ita ce ƙa'idar ai Masussuka. Wannan ita ce ƙa'idar Masussuka. Baka da bambanci a nan tsakanin kai da Masussuka. ‘Yan wa musulmi, Masussuka yana tsinewa duk waɗanda suke rawaito wani hadisi, yana zagin malaman hadisi. Amma shi Musa Yusuf baya zagin malaman da suka rubuta, sai dai mu ya zage mu, ya tsine mana albarka. Me bambancin ka da Masussuka a nan gurin? Ai Masussuka bai yi kara ba, da bai yadda da hadisan ba sai ya tsinewa har Imamu Muslim. Kai kuma Musa Yusuf sai ka ga mu ne sa'anninka da zaka iya tsinewa albarka, mu ne waɗanda zaka iya tsinewa albarka, mu ne waɗanda zaka iya faɗa duk abin da ga dama. Ma'ana dai mu jira ka, shi ma Muslim ɗin kana nan tafatin da ka'idar guda ɗaya ce. Babu bambanci yan musulmi tsakanin wanda ya yi raddin sunna gaba ɗaya ice duka ƙarya ce, da kuma wanda ya yi raddin sunna guda ɗaya. Kamar ƙur'ani ne, wanda ikaryata aya ɗaya, ayar ma mafi gajarta, ice shi thumma nazar ita ce bai da shi ba, amma sauran thumma abasa wa basar thumma adbar wa stakbar gaba ɗayan ƙur'ani wannan ya yarda da shi. Ba bambanci da wanda ya kafirce wa ƙur'ani duka da wanda ya kafirce wa guda ɗaya. Ba bambanci tsakanin wanda ya kafirce wa sunna, ba bambanci tsakanin wanda ya kafirce wa sunna gaba ɗaya kamar zindiki Yahaya Masussuka da kai Musa Yusuf da kai inkarin sunna guda ɗaya. Wataƙila wani ya ce a'a, ai shi Musa Yusuf hanyar da ya bi ta inkarin wannan sunnar, wannan hadisin, ba irin hanyar Masussuka ba ce. Shi ai Masussuka cewa ya ce kawai gaba ɗaya bai yarda da sunnar ba, amma maybe shi Musa Yusuf inganta ne hadisin bai ba gurinsa. Sai mu ce shi kenan, idan hadisin ne bai inganta ba Musa Yusuf, hadisin ne bai inganta ba, ruwayar Anas daga Manzala Salama, ruwayar Thabit al-Bunani daga Anas, ruwayar Hammad ibn Salama daga ruwayar Hammad ibn Salama daga Thabit al-Bunani, ruwayar Simak in ban manta ba, sannan Abubakar ibn Abi Shayba wanda shine malamin Bukhari, malamin Muslim a hadisin. Idan waɗannan rijal ɗin su ne ba su inganta ba, to ya zami da sauran hadisan da ya zo ta hanyar waɗannan mazajen? Wannan kaɗai za mu zare musu ko gaba ɗayan hadisansu duk inda muka gani mu goge su, mu shafe su, mu ce ba mu yadda ba? Kun ga wannan shi da nuna muku ba tafarkin ba wani ba tafarkin ilimi ya bi ba, tafarkin wancan ɗan ƙalaƙatan ya bi. Tafarkin ɗan ƙalaƙata ya bi, ma'ana ba tafarki ne na ilimi da malaman musulunci suka gadar ba, domin in shine sai mun tambaye shi anan. To iya wannan hadisin na Thabitul Bunani daga Anas za mu kore ko dukansu sauran da muka sani a cikin littafin hadisi? Sai mu ce masa kuma iya ruwayar Simak daga Thabit iya ita za mu kore ko dukkan ruwayoyinsa? Haka iya ruwayar Abubakar bin Abi Shayba daga gare shi, haka ruwayar Muslim daga Abubakar ibn Abi Shayba, iya su za mu kore mu bar sauran, Ko kwa gabaki ɗaya ruwayoyinsu za mu kore. Saboda haka yan uwa musulmi, za ku tuno Musa Yusuf akwai wata shubaha da yake faɗa a babun nan, yanzu ya noke. Ina so duk mai hankali ya nutsu. Da Musa Yusuf yakan ce ba yadda za a yi mu bar wannan ayar da take mutawatira saboda wani hadisi ahad. Kun san shi Musa duk wani gwadabe da 'yan bida'a suka bi, duk wani kwararo da loko da sako da 'yan bida'a suka bi, in Allah ya yarda, in dai ka ba a hankali sai kaga Musa Yusuf ya bi. Wannan tafarkin na mutawatir da ahad, ai kun san nawaye na makari ne. To ai shine hujjar Asadu shi ma. Saboda haka shine hujjar Asadu har wa yau. Ba wani abu ne hujjar Asadu ba. Daga cikin hujjojin Asadu akwai kasancewar wai hadisin Muslim hadisi ne ahad. Saboda haka tunda hadisi ne ahad, ba zai taɓa yadda ba shi ya aje aya mutawatira saboda hadisi ahad. To kaga a nan gurin irin shubahar dai su masussukan ce. Domin masussuka kullum ƙoƙarinsa ya za a ya gwara tsakanin aya da hadisi. Wannan shi ba shine ake masussuka ba? Wannan ba shine ake masussuka ba? Ya za a ya gwada, ya gwara tsakanin aya da hadisi, wai da wannan ne zai gane cewa wannan hadisin jama'a ku yarda shi. Wai a tsammanin masussuka, wai a tsammanin duk wani ruɗaɗɗe, wai ana iya samun wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, magana ta fito daga bakin manzan Allah sallama, tsatsarkan bakin nan, wai ta fito daga bakin Annabi sallama, wai amma ta ci karo da abin da kuma izo da shi na Qur'ani. Wai wannan shi da tunaninsu. Saboda haka shi yasa sai suke raye cewa shi wannan wai hadisin wai ya ci karo da wata aya a Qur'ani. Wai wannan hadisin sun yadda ya inganta. Yanzu Musa zai ce ma ya yadda hadisin ya inganta, wai amma hadisin ya ci karo da wata aya a Qur'ani. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani hadisi ne a duniya ingatacce daga bakin fiyayyen halitta zai ci karo da wahayi? Wahayi biyu su ci karo? Wahayi biyu? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ai da daga wani Allah ne, Qur'ani da sunna da daga wani Allah ne sai su iya cin karo, sai a samu saɓani mai yawa. Amma ba yadda za a yi sunna ta manzon Allah salama, annabi ya faɗi magana da bakinsa kuma wai ya ci karo da ayar da ya koyar da sahabbai da bakinsa. ‘Yan wa musulmi, kun yadda wannan ƙarya ne? In kun yadda ƙarya ne, to daga nan za ku gane hadisan nan na iyayen manzo sallama baya cin karo da aya ko ɗaya a cikin Qur'ani. Na rantse muku da zarkin mulkin Allah, baya cin karo. Baya cin karo da aya ko ɗaya a Qur'ani. Ba kuma zai taɓa yiwuwa ba har duniya ta ƙare ka iya samo min hadisin manzo sallama ɗaya ingantacce kuma wai ya ci karo da ayar Alƙur'ani. Ba zai yiwu ba. Duk uban da ice maka akwai wannan, ka ce masa uban kuturu ma ya kaɗan in ya isa ikawo. Duk tantirin da ice maka akwai wannan, to ka gaya masa uban kuturu ma ya kaɗan in ya isa ya kawo. Ibn Khuzaima, Abubakar Ibn Khuzaima, ba ma wai tintini Abubakar Ibn Khuzaima ya sha alwashi ya shela a duniya. Tun duniyar ba mahaukata irin su Musa Yusuf, tun duniyar ba zindiƙai watakila irin su Masussuka, yayi shela cewa duk duniya idan akwai wani mahaluci da ya san wani nassi wahayi guda biyu, da ya san wani wahayi guda biyu da suka ci karo da juna, ya ce ya kawo min sai na nuna mai cewa babu cin kara. Saboda haka babu batun cin karo tsakanin hadisan manzon salama ko tsakanin hadisan annabi sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abin mamaki, sharɗanta cewa ba za a karɓi hadisin nan ba saboda ahadi ne, tafarkin wayewa muka waraddi a kansa ƙasa da wata ɗaya da ya wuce. Wannan tafarki ne nawa na makari kenan. Ashe Asadus Sunna yana tangal-tangal ne tsakanin tafarkin zindiƙai, tsakanin tafarkin zindiƙai da kuma tafarkin wasu zindiƙan. Ma'ana Asadu baya da alaƙa da sunna, Cikin salon duk da ike bi wajen tattauna wannan matsalar, yana bin tafarki ne na 'yan Kala Ƙato, yana bin tafarki ne na 'yan Kala Ƙato da kuma tafarki na aƙlaniyin su makari. Wannan tambaɗaɗɗun su maɗari su makari waɗanda muka gama raddi gare su cikin Ramadan, wannan tattaunawar ta Musa gaba ɗaya ya gina ta ne akan ra'ayin makari da ra'ayin masussuka. Ra'ayi ne na makari da ra'ayi na masussuka. Kuma abin mamaki, idan ba neman gindin zama kuke ba, wannan tsinuwar da kuke yi, ina zindikin can na Katsina, Musa Masussuka, wannan tsinuwar da kake yi da wacce Asadu yake yi, me yasa ba za ku taru ku yi wa Ibrahim Inyas ba? Me yasa ba za ku yi wa Ibrahim Inyas ba? Wai Ibrahim Inyas ba ya tabbatar da cewa mahaifa na fiyayyen halitta annabin rahama salawatu rabbi wa salamuhu alaihi sun mutu kan kafirci ba? Ai Barhama Ibrahim Inyas ya tabbatar da wannan a littafinsa, ya tabbatar da wannan a ƙarƙashin tafsirin innaka la tahdi man ahbabta. Dan me sai Imamu Muslim, dan me sai Ahlus sunna kuke zagi da suka rawaito hadisin Annabi sallama, amma ku ƙyale irin su Burema Inyas idan har kun yadda ba neman suna kuke ba? Asadu, idan ba neman suna kake ba, ka ɗauko littafin Burema Inyas kai mai raddi, domin ya faɗi wannan maganar. Masussuka, idan ba nema kake yi don su makari 'yan Tijjaniya suna taya ka wajen yaɗa wannan aƙida ta gaba da sunnar Annabi salama da rushe manzancin manzo Allah salama da ƙiyayyar hadisansa, idan masussuka ba haɗin baki ba ne ba, me zai hana ka tsine wa Burema Inyas shi ma? Domin Burema Inyas ya faɗi ma'anar hadisin da Imamu Muslim ɗin ya rawaito. Wannan ayar duk wanda ya fahimci wa makon na mu'azzibina wai tana cin karo da wannan hadisin, na rantse ma da Allah, na rantse da Allah, na rantse maka da Allah, baka san inda littafin Allah ya nufa ba, tsakaninka da shi hannun riga ne. Saboda Annabi sallama ya lissafa wasu mutane bayan waɗannan ya ce suna wuta kuma suna cikin ahalul fatara. ‘Yan iskan banza makiya sunna, ku fito ku ce Ibnu Jud'an da Annabi ya ce yana wuta. Ibnu Jud'an, Nana Aisha ta tambaya Annabi sallama game da Ibnu Jud'an, game da wato mutum ne mai alheri, mutum ne mai kirki, mutum ne mai son gaskiya. Nana Aisha ta tambaya Annabi sallama ta ce yaya lamarin Ibnu Jud'an? Annabi ya ce huwa fin nari, yana wuta kuma yana cikin ahlul fatra. Shi ma wannan ƙarya ne, yana aljanna? ‘Yan tasha. Musa, shi ma Ibnu Jud'an hadisinsa ahad ne, hadisinsa yana Muslim, kuma shi ma Annabi sallama ya ce yana wuta, kuma ga ayar wa ma kunna mu'azzibin. Yanzu so kake ka ce shi ma ƙarya ne, yana aljanna Ibnu Jud'an? Ibnu Jud'an da Amr ibn Luhay da Annabi sallama yake cewa, Amr ibn Luhay da Annabi sallama yake cewa yana can yana jan uwar hanjinsa a cikin wutar jahannama, shi ma yana cikin ahlul fatra. Saboda haka duk wanda kuke faɗa cewa wai ba a turo musu manzo ba a lokacin, za mu shiru, ba za mu ce wane cikin ahlul fatra yana wuta ba, za mu shiru. Amma da zarar da muka samu tsarkakakken baki na Annabi sallama ya ce yana wuta, za mu ce yana wuta. Duk wanda ya ce baya wuta, za mu ce to shi zai shiga wutar, shi zai maye gurbin Ibnu Jud'an din, shi zai maye gurbin Amr ibn Luhay ɗin, domin ya ƙaryata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai ka je ka taya Ibnu Jud'an ɗin zama a wuta, domin tunda Annabi sallama ya ce yana wuta, na rantse muku da Allah in duk duniya za su taru su ce baya wuta, ƴan iska ne kawai, kawai neman su zama abokanansa ne a wutar, amma dole yana wuta. Saboda haka ƴan musulmi, kada ku ɗauka an ana jawo wa ma kunna mu'azzibina ta da ba'da rasula wai tana cin karo da hadisai. A'a, malaman musulunci me suka faɗa? Me suka faɗa malaman musulunci ƙarƙashin wannan hadisin? Idan Musa Yusuf ya isa Sahihu Muslim, Sahihu Muslim duk duniya ba ya da sharhin da ya wuce Al-Minhaj fi sharhi Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj na Imam an-Nawawi. Imam an-Nawawi mai 40 hadisi, mai Riyadus Salihin, shine mai sharhin Sahihu Muslim din da babu ya shi a duniya. To a koma a gama na me ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin, in ban da Musa Yusuf diga ne, inda Ahlus sunna ne, ba sai ka koma ƙarƙashin sharhin hadisin ba ka ga me malamai suka faɗa ba.
Sama da shekara 800, kimanin kusa da shekara 1000. Wallahi, wallahi, yau da maganar Ƙurtubi, ko in ce da maganar malaman hadisi, ƙarƙashin hadisin maganganun malaman musulunci, wala yau kusan shekara 1000 a rubuce suke. Amma wannan gatarin, wannan sabalikitan baya iya nakalto maganar kowa. To ga Imamun Nawawi, yan uwa musulmi, shi ma din baya da lissafi, makiyin annabin ne sallallahu alaihi wasallama. Musa Yusuf, ka fito ka gaya mana me zaka ce akan Imamun Nawawi. Musa, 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 ka fito ka gaya mana me zaka ce akan al-Imamun Nawawi. Domin shi kamar Imamun Nawawi a cikin sharhin da iwa hadisin. Farko ku sani yan uwa musulmi, wata fa'ida ta ilimi. Shi littafin Sahihu Muslim, Imam Muslim ya rubuta shi ba tare da yayi mai babi babi ba. Kawai ya zubo hadisan ne. Ya zubo hadisan ne, saboda haka sai ya zama malamai daga baya suna ɗaukar littafin sai Muslim su ne masa tabwib. Cikin wanda suka yi mai tabwibi akwai Imamul Munziri. Akwai Imamul Munziri wanda tun karni na shirya bar duniya, yayi mai tun karni na shirya bar duniya. Sannan akwai Imamu Muslim, shi ma ya mai tabwibi da ya zo sharhin littafin. To da ya zo sharhin littafin, da ya zo sharhin littafin, da ya zo sharhin littafin, shi Imamun Nawawi ya wa wannan hadisin suna, ya saka shi, ya mai babi, ya mai title. Kun san title ɗin da yi mai? Sai ya ce babun anna man mata alal kufri la tanfa'uhu shafa'atul muqarrab, la tanfa'uhu qarabatul muqarrabin, la tanfa'uhu qarabatul muqarrabin. Ice ga wani babi da zai mana bayanin cewa in dai mutum ya mutu kan kafirci, to kusancinsa da masu kusanci na gari ba zai mai amfani ba. Wannan waye ya faɗi wannan maganar? Imamun Nawawi ne ya faɗa. Dan yau aka fara faɗa, yara ne suka faɗa? To ni ban san akabiru mujrimi haɗin da wannan Musa yake nufi da akabiru mujrimi ba. Wai wasu manyan mujrimai. Wai wasu manyan mujrimai da suke faɗa. To ga Nawawi shi ma yana cikin manyan mujriman. Allah kwai tsine ma albarka in dai Nawawi yana cikin mujriman da kake nufi. Imamu Muslim da Irauta hadisin duk su ne mujriman? Wato yadda wancan ɗan ta tsinan, yadda wancan tsinannen ɗan ta tsinan yake tsinewa malaman musulunci, kai ma yanzu Musa Yusuf ka koma tsinewa malaman musulunci. Saboda kana neman gindin zama gurin 'yan bid'a da sufayi. Saboda kana neman gindin zama, shine yadda tsinannen ɗanta tsinan can, wancan tsinannen ɗanta tsinan yadda yake tsinewa malaman musulunci, wai shi ma yanzu Musa Yusuf ya fara tsinewa malaman musulunci a Kabiru mujrimiya. Kun ji maganar Nawawi, yan uwa musulmi. Kun ji maganar al-Imam Nawawi game da wannan hadisin. Da izo sharhin hadisin bayan ya mai wancan babun da na gaya muku da cewa babu anna man mata alal kufri la tanfa'uhu qarabatul muqarrabin. To da ya wannan babu ice babi da zai magana akan wanda ya mutu akan kafirci, to kusancinsa da masu kusanci nagari ga Allah wannan ba zai mai amfani ba. Wannan shine babin da shi Nawawi ya ga hadisin ya kamata a kulla mai a fahimtarsa, rahimahullah. Ga kazancen Nawawi a cikin sahihu, a cikin sharhinsa Al-Minhaj, mujalladi na 3, shafi na 79. Ice wa fihi, cikin fa'idojin wannan hadisin, anna man mata alal kufri, lalle duk wanda ya mutu kan kafirci, fa huwa fin nari, yana wuta, wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina, kusancinsa da masu kusanci ba zai mai amfani ba. A yo ai shi yasa Allah ya ce wa daraba Allah mathalan imra'atu nuhin wa imra'atu lut. Kaga ai shi yasa matar annabi Nuh, dan gidan annabi Nuh da matar annabi Lut suna ina? Dukkaninsu suna wuta. Ina kusancinsu da masu kusanci bai musu amfani ba. Sai Nawawi ya ce wannan hadisin yana daga fiƙihun da za a fahimta. Magana ake ta a tsamo fa'idojin fiƙihu a hadisin. Kai Musa. Musa, magana ake ta a tsamo fa'idoji na fiƙihu daga wannan hadisin da kake gani na manzo sallama da yake ce sau Muslim. Fa'ida ta farko da Muslim ya tsamo shine hadisin ya nuna duk wanda ya mutu kan kafirci kawai yana wuta, kuma kusancinsa da masu kusanci ba zai mai amfani ba. Sai ya ci gaba da cewa wa fihi anna man mata fil fatrati. Yawwa, sai nawa ce cikin hadisin akwai fa'ida cewa ashe duk wanda ya mutu a wancan zamanin da suke cewa jahiliya period, Ma alama kanat alaihi al-arabu min ibadati al-awthani, kuma ya mutu a wannan lokacin yana kan abin da Larabawa suke kai na bautar gumaka, fa huwa min ahlin nari, yana cikin yan wuta. In jiwa, in ji Nawawi, ko shi ma in ji wani akabiru mujrimiya, tsageren ne, yara ne, suwaye manyan da zaka tattauna da su, ga su muna baka. Sai Nawawi ce walaysa hadha mu'akhadhatun qabla bulughi da'wa, kada wani ya kuskure ya buɗe baki, in ji Nawawi, ya ce mana ai an kama su da zunubi bayan saƙon risalan manzanci bai je musu ba. Kun ji ko? Nawawi ce kawai wani ya buɗe baki. Yaushe Nawawi ya mutu? Tun 767 ya bar duniya, da 76 ya bar duniya. Yau da mutuwar Nawawi shekara 800 ake nema. Shekara 800 ko ma 900, shekara 800 ake nema da mutuwar Imamun Nawawi kawai. 800. Ba a taɓa samu wani takadari irin waɗannan takadaran ba wanda zai bi tafarkin 'yan Qur'aniyun. 'Yan wa musulmi, rigima da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, rigima da hadisan Annabi sallama shine farkon tubali, kuma shine abin da aka iya samu tun farkon fara bayyanar bid'o'i. Tun farkon fara bayyanar bid'o'i, tun farkon fara bayyanar bid'o'i a duniya, ba a taɓa samun wata bid'a ba face sai fara gaba da sunnar da hadisan manzon Allah sallama. Shi yasa za ku ga yanzu ƙasar tamu ta cika da maƙiya hadisan Annabi sallama. Kowa yana zuwa da duk salon da zai iya, iya ƙarfinsa, cewa sai ya kai hadisan manzon Allah sallama ƙar, domin in ya kai hadisan manzon Allah sallama ƙar, to shine lokacin da kowa zai ɗimauce ya shiga dawa. Domin dama Annabi sallama shine ya zo don ya riƙe hannun al'umma tiryan tiryan ya kai su har aljanna. To ya za a raba ku da aljanna kuma an bar ku da manzon Allah sallama? Ya za a raba ku da aljanna bayan an bar ku kuna ci gaba da biyayya ga hadisan manzon Allah sallama? Shi yasa dole a tsaya tsayin daka, ku ga ana ta ƙoƙarin sai an ture hadisan manzon Allah sallama, sai an kai su kar, sai an nuna ba su da wata kima, ba su da wata daraja. Saboda haka yan musulmi, Musa yana ci abin da yake faɗa, wai wannan fahimtar ta cewa iyayen manzon sallama suna wuta, wai babu wani sahabi, wai babu wani sahabi da ya taɓa fahimtar haka. Babu wani sahabi? To shikenan, in babu sahabin da ya taɓa fahimtar abin da muka faɗa a ƙarƙashin hadisin, kai akwai sahabin da ya taɓa faɗin abin da ka faɗa cewa Abu Lahab ne? Kai in ba namu, misali, yan wa namun yana nan, na fara tabbatar mana daga littafin musulunci, amma wannan salon da izo da shi nake so in bashi salansa, shine idan babu cikin sahabbai wanda ya faɗi cewa kaza da kake korewa, to akwai kuma wanda ya faɗi abin da kai kake faɗar, a ina ka samu? Kawo mana. Qul hal indakum, ko ce hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhann wa in antum illa takhrusun. Ƙarya ce kawai kake yi. Saboda haka maganarsa ta cewa wai babu wani sahabi da ya taɓa fahimtar haka, ƙoƙari ne ya fake, wato ya fake da wani abu. To amma ga amsa a iya wannan gabar. Amsa ta farko shine, idan babu sahabin da ya taɓa fahimtar haka, to akwai sahabin kuma da ya taɓa fahimtar kishiyar haka, wato abin da kake faɗi, kawo mana. Na ɗaya kenan. Na biyu, dama sharaɗi ne idan hadisin manzon Allah bari mu jinkirta wannan. Na biyu, idan ba mu samu na sahabi ba, misali da ni da kai da mu da ku ‘yan bid'a, ba mu samu na sahabi ba, to yanzu ya za a kenan? Za a sako ƙasa gurin malaman musulunci ko ba za a sako ba? Musa, idan ka ce babu wani sahabi da ya fahimci haka, at-taslimul jadali, zan sallama maka dan na iya kaiwa wani gaci da masu sauraro, amma ba dan na sallama ba, ka san ƙarya kake kai ma. Kuma na ma tambaya ɗaya shine, idan babu namu daga sahabbai, to kai naka akwai daga sahabbai? Amsa ta biyu akan wannan shine, idan ba mu samu ba dukan mu a tabaga sahabbai ba mu samu wanda ya faɗa ba, to ya halatta a musulunci mu sako ƙasa, ya halatta mu sako ƙasa gurin malamai, mu sako su Imamu Malik, ya halatta mu sako su Imamu Shafi'i, ya halatta mu ta sakowa gurin malaman musulunci har kan su Nawawi da su Alqadi Iyad mai Ashifa fi bayani huquqil Mustafa, mai Ashafa ba, mai Ashafa da izo sharhin hadisin nan, na rantse muku da Allah kai tabbatar da shi. Kun san me littafin Ashafa? Ku da shi wa ya fi son man aikin yan iskan banza, yan tasha.
Wani ɗan iskan ɗan Tijjaniya ne yake son ma'aiki? Akwai ɗan iska ko ɗaya cikin Tijjaniya da yake son manzo Allah sallama? Zallan taron makiya Annabi sallama zalla, ba mis ko mis da masoyi ɗaya ba a yi ba a cikin Tijjaniya, ko ɗaya ba a Tijjaniya. Idan kuma wannan faɗar wannan hadisin shi yake nuna ƙiyayyar Annabi, to dan me ba za ku sa Burema Inyas ba ya fara shiga gaba? Dan me Burema ya faɗa ba zai fara zama shine gabanmu ba? In iskanci ne ya fara zama ɗan iska. Ni in dai Dahiru Bauchi ya yadda Burema ɗan iska ne, ni ma zama ɗan iska, mu ya faɗa mu ji. To mu dawo, in dai ya halatta in muka samu sunna mu zo, in ka ce ba mu samu sahabbai sun faɗa ba, in ka yadda mu sako gurin malaman musulunci, kuma Nawawi malami ne? Musa, idan Nawawi malami ne, ga magana sanan na kama a cikin sharhinsa na Sayo Muslim mai suna Al-Minhaj fi sharhi Muslim ibn al-Hajjaj, mujalladi na 3, shafi na 79. Ya tabbatar da abin da muke faɗa, ya tabbatar da wannan hadisin, kai har ma ya sa wa hadisin babi guda ya yi mai suna. Bayan Nawawi, in ka yadda malami ne, to ga maganar sa wannan. In kuma shi ma yana cikin akabir mujrimi hammaji, Alqadi Iyad mai littafin Ashafa, shi ma malami ne, za mu iya sakowa gurinsa mu koyi addini. Ana iya karɓar addini musulunci, ana iya koya gurin Nawawi, ana iya karɓar fahimtar sunna gurin Nawawi, ana iya karɓa gurin Alqadi Iyad, ana iya karɓa gurin Imamu Muslim, ana iya karɓa gurin waɗannan. To ‘yan uwa ma duk ba wannan ba, na bashi amsa ne kamar da na gaya muku, litaslimin jadaliyin minni, saboda na ba taslimi jadali. Amma idan sunna ta tabbata, ba a jiran kowa ya ce a yi aiki da ita. Idan sunna ta tabbata, idan hadisi ya tabbata daga annabar rahma alaihi salatu wassalam, duk wanda ita fi waige-waige kafin ya aiki da shi ya kama tafarkin yan bid'a. Ga maganar Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in, yana kama magana yake cewa walam yakun al-imamu Ahmad yuqaddimu ala al-hadith as-sahih amalan wala ra'yan wala qiyasan wala qawla sahibin wala adam al-ilmi bil mukhalif. Yake cewa Imam Ahmad in dai hadisi ya zo gaban shi ya inganta, to baya gabatar da wani abu, wani aiki na kowaye, ko aikin waye a faɗin duniya, ko aikin waye a faɗin duniya, Imam Ahmad baya ɗora shi gaban hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk wani hadisi mun ya tabbata, baka isa ka ce mara ma wai ya tabbata kuma a jira ba, a dakata kar a aiki da shi ba. Ice wala ra'ayan wala qiyasan, ice wala qaula sahibin. Da zaka kawo maganar sahabi sai ta zamto kishiyar hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sakamakon sahabin bai san hadisin ba, wataƙila iliminsa bai kai ba, bai san hadisin ba. Wannan ya faru da yawa. Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi barazanar duka ga Amr daga Sa'id ibn Musayyib, ga afwan, ga Abu Sa'id al-Khudri, sanda ya mai sallama a gida sau uku da bai fito ba ya tafi. Saboda haka da ije gurin sa ya ce dan me ka tafi? Yace Annabi sallama ne ya koyar da haka, cewa an nemi izini sau uku ba a izini ba mutum ya tafi. Ku kun ga a nan gurin ilimin wannan ya boyi gawa, ya boyi ga Umar. Saboda haka idan muka samu yanzu sai muka samu hadisi sunna ta tabbata daga Annabi sallama. Annabi sallama ya ce udkhulu, ku shiga. Sai can muka wani sahabi ya ce la tadkhulu, kar ku shiga. Yanzu sai mu ce la tadkhulu kenan kada a shiga? Musa sai a ce la tadkhulu kenan kada a shiga? Sai a aje aikin Annabi sallama. Kun san wannan maganar ita ce muka yi raddinta. Ita ce muka yi raddinta fa a cikin watan Ramadana, yan uwa musulmi. Ita ce ba muka yi raddinta a cikin watan Ramadana. Kun tuno matsalar aiko? Ta wani tantiri da ya fito yake cewa wai shi Imamu Malik, wannan Burhan ɗin na wannan mahaukacin na Izalar Jos, Dabbal Arab ɗin na Izalar Jos, wai shi Imamu Malik idan hadisi ya zo gabansa sai kuma isa mu sahabi ya magana, to barin hadisi yake kama na sabo. Muka ce takfuru, zaka kafirta an kai wannan. Wannan kafirci ne, wannan aikin kafirci ne.
In an iya samun kenan maganar sahabin ta saba wa hadisin. In an iya samuwar kenan. In an samu, me za mu ce? Sahabin nan bai san wannan sunnar ba, bai san wannan hadisin ba. Saboda haka Musa Yusuf, kana ta yin wani tahaddi a kawo maka sahabi guda ɗaya da ya faɗi irin wannan ko ya fahimci haka a ƙarƙashin wannan hadisin. A ina za a kawo maka? Yanzu idan ba kawo maka ba kenan ayar ƙarya ne? Ƙarya ne? To ai akwai hadisan da zan tara maka su yanzu jingim. Na rantse maka da billahi wal azim baka isa ka kawo mini inda wani sahabi ya tofa ko alu akanta ba. Bayan ruwayarta. Bayan me? Bayan ruwaitowa. Bayan ruwaitowa wanda ruwaitowar imani ce, wanda babu wani abu da sahabi zai rawaito daga manzon sallama ka ce wai bai yadda ba. Duk wanda ya faɗi wannan ma ya kafarta shi ma. Naga kawai gwanda mu tafi da ku akan manhajin nan, kawai in dinga gaya muku asalin gidan in mutum ya aikata. Saboda haka yan musulmi, harkan nan ta ilimi ta addini ba fa aika ce ta ra'ayi ba fa. Ba harka ce ta ra'ayi ba. Magana ce ta idan magana zaka fito da karatu Musa Yusuf ka fito da shi. Saboda haka hadisi a karan kansa hujja ne, baya buƙatar wani kanikanci kafin ya miƙe. Amma me yasa muke kawo maganganun malamai ƙarƙashin sharhin hadisi? Saboda dama akwai, babu wani hadisi da kai saka kawo ka ce wai akwai wani malamai sun ce Allah wadai da shi. Za su yi sharhinsa. Idan suka yi sharhi kuma sai mu ɗauko, sai mu haɗa muku da sharhin malamai don mutane su ƙaru da maganganun malaman musulunci. Saboda haka shi yasa shi Ibn al-Qayyim yake ci gaba da cewa yana lissafo sifar Ahlus sunna, yake cewa anna Ahlus sunnati, su Ahlus sunna. Musa Yusuf, sai ka fita daga sunnan nan da kace wai kai asadinta ne. Wallahi Musa, sai dai ka fita daga sunnar nan wacce kace wai kai zaki ne a ita, zakin mahaukata dai. Imam Ibn al-Qayyim ke cewa anna Ahlus sunnati, lalle su sunna, idan sahhat lahumus sunna, idan sunna ta inganta gare su, an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallama, lam yatawaqqafu anil amali biha min nazarin ila man wafaqaha, ila nazari man wafaqaha aw khalafaha. Saboda haka idan sunna ta tabbata, Ahlus sunna ba sa jiran su ƙi yin aiki da ita, wai suna jiran su ga wanda iya yadda da wanda bai yadda ba. A ina ke wannan addinin Musa? A tafarkin Ahlus sunna ne ake wannan abin Musa? Wannan yayi ma ta kama tafarkin Ahlus sunna, wannan ai tafarkin suwaye? Tafarkin su Burhan ne da muke ta musu raddi. Masu cewa in sunna ta tabbata ma Imam Malik baya aiki da sunnar, ture ta yake ya ɗauki maganar wani cikin sahabbai. Wannan ai maganar su makarici. Me ya bambancin ka da su masussaka kenan? Yawa musulmi, kamar inda na kawo maganar ahlul fatra, maganar ahlul fatra da duk wasu ayoyi da zaka kawo mana na ahlul fatra, mu imanin mu barkaji, bari ku ji imanin mu jama'a. Duk wata aya a littafin Allah, da duk wata aya a sunna, da duk wata aya da ta zo cikin Qur'ani, duk wata aya da ta zo cikin Qur'ani, mu a aqidar mu Annabi sallama ne ya zo da ita, shi aka aiko da ayar. Kuma Annabi sallama ba zai taɓa yin magana da take rushe wannan ayar ba. Wannan mu shine aqidar mu. Idan ka yadda da wannan, ka fito ka ce mana ka yadda kai ma duk maganganun ma'aiki in dai sun inganta ba za su taɓa kore aya ba, ba za su taɓa cin karo da aya ba, ba za su taɓa rushe aya ba. Amma idan har kana da aƙidar cewa wai Annabi sallama yana iya yin maganganu kuma su rushe Ƙur'ani, in har kana da wannan aƙidar, to kaga wannan aƙidar taka kafirci ce, sai mu fara musuluntar da kai. Za mu fara musuluntar da duk mutumin da ya kaddara ko ira ya samuwar wai Annabi sallama ya faɗi magana ta zama kishiyar Ƙur'ani, ta zama tana cin karo da Ƙur'ani gararam, wai ta saba wa Ƙur'ani. Duk mahalukin da ya ƙudurce wannan kafiri ne, arni ne, ba musulmi ba ne ba. Arne ne duk mahalukin da iya da wannan. Dole ka yadda maganganu da za su fito daga bakin manzon Allah sallama dukkaninsu babu wacce take cin karo da abin da izo da shi na Qur'ani. Babu yadda Allah subhanahu wataala za a yi wahayin Allah ya dinga cin karo da sashi. Ba yadda za a yi maganganun fiyayyen halitta su dinga cin karo da maganganun da suke cikin Qur'ani daga Allah ta'ala. Ba zai yiwu ba. Ɗan mai sauraro, in ka yadda da ni a wannan, Ka yadda da ni a wannan, to mun zo za mu daidaita da kai, ba mu da saɓani. Domin saɓaninmu da Asadu shine yana ƙudurta cin kara, yana ƙudurta cin karo, yana ƙudurta cewa wai maganganun fiyayyen halitta alaihi salatu wassalam suna iya zama tasgar, suna iya zama wato suna rushe Ƙur'ani. Wai suna iya cin karo da Ƙur'ani su zama suna rushe Ƙur'ani. Ma'ana wai Ƙur'ani zai iya cewa a fita, Annabi sallama ya ce kar a fita. To duk wanda ya kudurce wannan cin karo a cikin Ƙur'ani da sunna, a cikin wahayin Allah, a cikin wahayin da aka Annabi sallama, wannan ya kafirta. Saboda haka da muka ga hadisi, da muka ga aya ta cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu zan masu azabtar da kowa ba sai mun tura musu da manzo. Wannan shine ayar. Ba mu zan masu azabtar da kowa ba sai ya zan mun aika mai da manzo kafin nan. Da muka ga wannan ayar, yanzu aya ce ta Ƙur'ani, wa zai fassara ta? Waye zai fassara ta? Wa zai ba mu ma'anarta? Daga ina za mu karɓo? Shin Annabi sallama an turo shi ya fassara Ƙur'ani ne? Ko kuwa me aka turo Annabi sallama yayi? Annabi ya fassara Ƙur'anin da ya ko kuwa bai fassara ba ya koma ga Allah? Saboda haka da muka ga wannan ayar, sai kuma muka ga hadisi cikin Bukhari. Sai muka ga hadisi cikin Bukhari kai da ma Muslim. Suna tabbatar da cewa ga wasu mutane suna wuta, kuma sun rayu a wayannan lokutan. To kai tsaye za mu ce waɗannan suna da hukunci na daban da a gashi Allah ya yi musu. Mun karɓi hukunci, ita ma kuma ayar mun karɓa. Mun karɓi hukuncin, kuma ita ma ayar mun karɓa. Ma'ana, amanna bihi kullum min inda rabbina. Amanna bihi kullun min inda rabbina. Gaba ɗaya daga Allah ne, da maganar manzon Allah sallama da Ƙur'anin gaba ɗaya daga Allah ne. Babu wanda izo daga wani ɗagutu da ba za mu karɓa ba, saboda haka duk daga Allah ne. Saboda haka a nan gurin in muka tashi sai mu ce to Ibnu Jud'an ɗin nan da Annabi sallama ya ce yana wuta, wallahi yana wuta. Amr ibn Luhai da Annabi sallama ya ce yana wuta, wallahi yana wuta. Mahaifansa da ya ce suna wuta, wallahi suna wuta. Wa ya faɗa? Ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ya inganta? Eh, ya inganta. Ya inganta? Eh, ya inganta. To ya saba wacce aya, sai mu ce ƙarya kake yi, Annabi ba zai magana da ta saba wa aya ba. Ya ci karo da wacce aya, yana rushe wacce aya, mu ce ƙarya kake yi, Annabi sallallahu ba zai magana da ta ci karo da aya ba. Amma idan ka zo ka ce wai ya za a yi abin da za a faranta wa'annan arnan rai, domin wani so yake a faranta arnan nan, wa'annan arnan da suke ganin Annabi sallama abin bauta ne, arnan da suke ganin Annabi sallama abin abauta mai ne, yadda shugaban cocin Katolika da ya mutu yau ko jiya yake ganin abautawa Annabi Isa, haka wa'annan arnan suke ganin abautawa manzon Allah sallama. Duka ababen bauta ne tare da Allah. Wai wa'annan arnan ake so a faranta wa rai. Ai in ka san ayar walantar za ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, to Musa in dai so kake ka faranta wa'annan mutanen rai, kawai ka fito ka bayyana cewa kai ma ka kafirta, kawai shine. Wannan shine. Amma wani zagi da cin mutunci da ihu ba shine zai ƙwace ku ba, ilimi ne zai ƙwace ku, karatu ne, matsaloli ne na karatu, matsaloli ne na ilimi. Idan kana da su ka kawo, idan kana da su ka kawo. Amma wai ka zo kana cewa ba za ka tattauna da kowa ba, da yaran ba, sai da manyan za ka tattauna. Su waye manyan? Su waye manyan? Kai yanzu waɗanda kake gaya wa maganganu Musa, kake ce musu akabiru mujrimiha, wayannan malaman musuluncin gagga gagga, tun daga kan sahabban manzon sallama da kake gaya musu magana, kake kiransu da akabiru mujrimiha Musa, su da kai waye gaba? Har da yanzu zaka ce ba za ka tattauna da kowa ba sai da wani. Magana ce ta ka fito a bayyana ƙaryarka, a gaya duniya cewa kai ba ƙaramin tantirin ɗan bid'a ba ne ba. Na rantse muku da Allahn da yake riƙe da sammai bakwai ba tare da matokari ba, wallahi Musa Yusuf ɗan bid'a ne. Ɗan bid'a ne, halakakke ne, ɓatacce ne mai ɓatarwa. Musa Yusuf da yayi inkarin sunnar hadisi guda ɗaya, ba ahlus sunna ba ne, ɗan bid'a ne, Lalatacce ne, ɓatacce ne mai ɓatarwa, ba za mu daina faɗa ba. Tafarkin ka shine tafarkin masussuka, ba ka da bambanci da masussuka. Masussuka ya yi inkarin gaba ɗaya hadisai da hujjar sun saba Ƙur'ani, kai ma ka yi inkarin wannan hadisin da hujjar sun saba Ƙur'ani. Wannan shine abin da kai. Duk dalilin ku guda ɗaya ne, saboda haka abin da ya rage maka Asadu, idan so kake ka raka su masussuka, ka fito ka ƙarasa inkarin gaba ɗayan hadisan. Domin hujjar da ka rushe wannan ƙwalli ɗayan ita ce hujjar da za ka rushe gaba ɗayan hadisan. Cewa me kai ƙur'ani ne shine kaɗai abin da yake zai kawo maka hukunci ka sallama masa. Masussuka ba abin da yace kenan, ƙur'ani zalla, iskanci zalla yake nufi fa, amma wai ƙur'ani zalla. Saboda haka kai ma yanzu da kake ƙoƙarin bin tafarkin su, fitowa za ka kai bayani. Da ka ce ka ƙaryata hadisi ko baka yadda da wannan hadisin ba, sai ka ce ingancinsa ne bai inganta ba. Bai inganta ba, saboda haka sai mu tattauna da kai akan inganci. Sannan sai mu ce ma to shikenan, duk inda muka ga hadisan waɗannan rijal da suka rawaito wannan hadisi, su ma mu aje hadisan su kenan da ifai ne. Idan ka bamu wannan to mun san da ka'ida kake magana, amma kawai ka dubi hadisin manzon Allah sallama ka ce ƙarya ne, babu wanda ya isa ya gamsar da kai. To ma'aiki bai gamsar da kai ba, ni da ma zan ce zan gamsar da kai ne? Ai in akwai wanda zai gamsar da kai ka gasgata shi, ai da shi ne fiyayyen halitta, annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda bakinsa duk abin da ya buɗa ya faɗa wahayi ne, amma ka sa kafa ka shure. To dan ka ƙaryata malaman musulunci, shi yasa duk wanda yake so ya tabbatar da Asadu ba tafarkin ilimi yake bi ba, kuma ya bar tafarkin sunna, dan bid'a ne, ka tambaye shi, wai Asadu me yasa ka ce baka yarda da hadisin nan ba, me yasa? Farko ma'anar da hadisin ya ƙunsa, ma'anar hadisi, abin da hadisin ya ƙunsa, in dai har hadisin ya inganta to baka da matsala, sai ka tafi gurin malamai kawai su ma bayani, shikenan. In dai hadisin ya inganta, idan da gaskiya Musa yake so, sai ice ni na da hadisin ya inganta amma ban gane ba, sai mu ce mai to barka ji maganganun malaman musulunci ƙarƙashin hadisin, sai a mai bayani, sai ya ce na gane. Amma ce ishe babu uban da ya isa iganar da shi. To mu kuma ma ga uban da ya isa ya rushe sunna mu ƙyale shi, ko dan uban waye. Ma ga uban da ya isa ya zo ya taba hadisan Annabi sallama mu ƙyale shi. Masussuka zan dan da kanka kaɗan. Shi masussuka udkhulu fil kufri kafatan ne, ya shiga kafircin sa 100%. Yana ne yana ta zagin Imamu Muslim, yana ne yana ta zagin malaman musulunci. Yana ne yana ta zagin malaman musulunci masussuka da hujjar sun rawaito hadisai gaba ɗaya. Shi yana so a tura hadisai, a tura manzancin manzon sallama. To nan tambaya ɗaya ce zan ma a cikin darasin na yan uwa. Wai a tambayan mun a tambaye mun masussuka. Wai Annabi sallama yana da jawabai da yake yi, Qur'ani zancen waye? Farko kai afwan, Qur'ani zancen waye? Zancen Allah ne ko zancen Allah ne da na manzan Allah a cakuɗe? Domin mu mun ga aya Qur'ani tana cewa yuriduna an yubaddilu kalam Allah, shine Qur'ani. Allah subhanahu ta'ala ya kira Qur'ani da kalamuhu, zancensa. To haka ne masussuka, zancen na Allah ne shi kaɗai a Qur'ani? To ina zantuntuka da tambayoyi da bayani da Annabi sallama ke sabai, ina za mu samo su? Masussuka, ba na son iskanci. Ba na son iskanci masussuka, ka ba mu amsa kai tsaye. Muna neman inda za mu je mu samo maganganun da Annabi sallama yake yi da su Umar da su Abubakar, maganganun da Annabi sallama yake yi da sahabbansa ya nemi musu bayani. Muna buƙatar masussuka ya ba mu inda za mu je mu samo su, a ina suke? Tunda hadisan duk ka ce ƙarya ne, to ina ne za mu je mu samo maganganun manzon sallama? Don muna neman su, shiriya ne, haske ne. Maganganun Annabi sallama shiriya ne ga duk musulmi ya san wannan. Babu musulmin da yake shakka kan cewa maganganu da za su fito daga tsarkakakken bakin nan na Annabi sallama, wanda Alƙur'ani Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya faɗa wahayi ne. To ina za mu je mu samu maganganun manzon Allah? Tunda Ƙur'ani zancen Allah ne, maganar Allah ce, zancen Allah ne zalla a cikin Ƙur'ani.
Haka Allah ya faɗa masussuka. To ina ne za mu je mu samo maganganun manzan Allah? Domin mu muna ƙudurce maganganun manzan Allah haske ne, shiriya ne, tsira ne, rabauta ne. Muna neman inda za mu je mu samo su. Domin wallahi Annabi Salama ya yi wa al'umma bayani, sahabbai sun tambayi Annabi Salama ya ba su amsa. Annabi Salama da izo da rayuwarsa shekara 63 yana magana. Annabtar da Annabi Salama yana matsayin annabi shekara 43, 23, Annabi Salama a cikinsu yana magana. Ina maganganun? Muna so mu ɗau shirya a cikinsu. Ina za mu gansu? Domin Allah Qur'ani ya ce wa ma arsalna min rasulin illa wa ma Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa cikin Al-Qur'ani cewa wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ma'ana Qur'ani Annabi Salama yayi wa al'ummarsa bayani. To ina bayanin? Muna neman bayanin don mu ƙaru da bayanin, mu ɗau shirya cikin bayanin. Masussuka, in kai kwana ka tafi wani guri gantali zan ma rashin mutunci. Ka tsaya ka ba ma wannan amsar, ina za mu samu maganganun manzan Allah sallama? Tambaya ta biyu, masussuka. Annabi Salama ka yadda ma wai yana da mahaifiya sunanta Aminatu, yana da mahaifi sunan shi Abdullahi, hadda ake rigima da kai, a ina ka samu a Qur'ani? Dan iskan gari. Kai, Allah ya tsine wannan mutumi, Allah ya tsine wannan mutumi masussuka. A ina ka samu wai Annabi Sallama yana da mahaifa biyu, mahaifiyarsa Aminatu, mahaifinsa Abdullahi, a Qur'ani ka samu? Har da ka shigo cikin faɗan ana yi da kai wai har da su kaza a cin danko, ko me ake cewa ne? Har da kare a gudun layya, wai za a yi layya, wai shi ma kare ya ruga da gudu ya ɗauka har da shi za a yanka, mahaukaci. Ai ban da kare, ba a yanka kare, ba a layya da kare. Da kaga rago da awaki suna gudu, kai kare wai sai kai ma ka ruga da gudu, wai ya ɗauka shi ma kada a kama shi a yanka a layya. Ai babu kare. Ina ka samo kai da kace hadisai ƙarya ne? Ina ka samo sunan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah? Masussuka, idan bayan nan ma ka kauce baka faɗa mini amsa ba, sai na ma rashin mutunci, ka gaya mini. Har da wai ka taho ana maganar iyayen Annabi sallama, wai kana tsine tsine. Yo, in banda kai tsinan nan ne na farko lamba ɗaya, ka yadda da hadisan ne? Domin ai a hadisai muka samu sunan mahaifin Annabi sallama, a hadisai muka samu sunan mahaifiyar Annabi sallama. Ina kai kuma ka sago, ina wayar ko ka ina ka samo cewa ka yadda da wannan hadda ka zo kana karewa? Masussuka. Tambaya ta uku ga masussuka a wannan zama yan musulmi. Masussuka, ni mamakin da nake, wai ka yadda cewa Annabi sallama yana da mata? Kuma cikin matan akwai Aisha, a ina ka samu? Ka yadda ko baka yadda ba? Ko na Aisha ba ma matarsa bace. Hafsa, Khadija, wai Annabi sallama yana da ƴaƴa nawa ne ma? Annabi sallama yana da ƴaƴa masussuka, ƴaƴansa nawa? Dawa kuma dawa, har da Fatima, a ina ka samu cewa yana da ƴa Fatima? A ina ka samu cewa yana da waɗannan ƴaƴan, yana da mata Khadija, a ina ka samu? Masussuka, Allah ta'ala ya shirye ka masussuka. Innaka wallahi lafi dalalin mubin. Innaka wallahi lafi dalalin mubin. Innaka wallahi lafi dalalin mubin. Ka ji tsoron Allah. Duniya da ake baku, duniya da ake ziga ku da ita, ku saba wa tafarkin annabi. Ƙoƙarinku na nuna cewa za ku bi wasu masu baku kuɗi kuɗin manyan riguna. Wallahi tallahi kana kallon yadda mutuwa take. Kana kallon yadda mutuwa take. Rana ɗaya za ta zo ta ɗauke ka masussuka. Wa'azi nake ma, ka ji tsoron Allah. Wannan ƙaryata hadisai na Annabi sallama da kake yi yana lazimta maka fa, yana lazimta maka fa ka ƙaryata duk wani abu da yake da alaƙa da fiyayyen halitta. Abin mamaki masussuka, wai Annabi sallama ɗan wannan gari ne, ina aka haife shi, kuma ina ya rayu, kuma sannan ya kunkunan nan da aka yi da ake cewa an yi Badar, an yi Uhud, an yi Khandaq, duk gaske ne an yi koko ma Annabi sallama bai taɓa yaƙi ba? Da sauran tambayoyi da dukkan musulmi za su iya maka masussuka. Me ya kai masussuka wannan tafarki?
Abin da ya kai masa suka wannan tafarki shine ɗaukar farko cewa shi bai yadda da hadisan Annabi sallama ba. Kuma wallahi alazim, abin da zai baku mamaki, al-kufru millatun wahida. Wannan mu Allah Musa Yusuf da ya shigo wannan tafarki ya je bas kansa tsaka mai wuya, domin tambayoyi ne da idan ana bujuran masa da su wallahi ba zai iya bada amsar su ba. Farko har yanzu Asadu ku tambaye shi, wai hadisin ya inganta, hadisan sun inganta ko ba su inganta ba? Ma'ana abin da ake dubawa inganta hadisi, sun sha hadisan ko ba su sha ba? Idan sun sha, to idan hadisi ya inganta me ka'ida a kansa? Imam Nawawi, afwan, Imam Shafi'i, kamar inda Ibn al-Qayyim yake rawaitowa yake nakaltowa a cikin littafin sa da Ilamul Muwaqqi'in, yana cewa wa qad nassa Shafi'i ala dhalika fi kathirin min kutubi. Wato Imam Shafi'i yayi ainihin nassi akan haka a yawan a gurare masu yawa a littafinsa. Wa'aba Shafi'i ya aibata alaman ya ƙulu ga duk mai cewa la a'malu bil hadith hatta a'rifu man qala bihi aw dhahaba ilayhi. Wai hadisi ne ya tabbata amma ba zan taɓa yin aiki da wannan hadisin ba sai na ga wanda ya yadda da hadisin ya taɓa karɓarsa ko ya taɓa aiki da shi. Idan ban samu ba to ba zan yi aiki da hadisin ba. Wannan kun ga shubha ce ta Asad aiko yana ta magana cewa kawo mai sahabi. Wai abin mamaki, me yasa Asad kake cewa sahabi ne kawai? Me yasa baka saukowa cikin ma baka cewa kawo maka sahabbai ko a kawo ma wani cikin malaman musulunci? Me yasa? Me yasa? Duk wannan fitintunin yan uwa, kamar yadda muka buɗe karatun nan da bayanin fitintunu da su faru na ƙarshen zamani, sun faru da su ne wallahi alazim, kamar inda Annabi sallama yake cewa fitanun ka qita'il laylil muzlim, wasu fitintunu ne kai ka ce duhunsu ya kai ka ce wani gutsire ne, wani yanki ne na dare. Ma'ana fitintunu ne da za su rikita mutane. Mutane ya ce yabi'u aqwamun dinahum bi'aradin min ad-dunya, mutane suna sayar da addinin su da wani abu na duniya. Saboda haka yan uwa musulmi, a taƙaice wannan shine zama na farko na bayanin batan waɗannan batattu da kuma bayanin wajen fuskokin kamanceceniya tsakanin matafiyar Musa Yusuf a wannan matsala da ta wannan zindiki Yahaya Masussuka. Muna jiran ka Masussuka ka ba mu amsoshi, kai ma Musa ka ba mu amsoshi. Tambayoyin Musa ka bar haka. Na ɗaya, hadisin nan ya inganta? Me yake wajaba, me aqidar Ahlus sunna game da hadisi in ya inganta? Na biyu, neman ka da kama sahabin da ya taba aiki da hadisin. Sharadi ne idan na kawo hadisi in dai ba samu sahabi ba ba za a aiki da shi ba, ko zan iya kama maganganun malaman musulunci da suke ƙasa da shi. Na uku, kana hujja da cewa wannan hadisi ne ahad, wancan mutawatiri ne. Wannan ba tafarkin makare ba ne ba da yan bid'a, ko tafarkin Ahlus sunna ne? Na huɗu, Musa Yusuf, kana kaddara samuwar cin karo tsakanin maganar manzon sallama da maganar Allah. Kana ganin manzon sallama na iya yin wasu maganganu da suke cin karo da maganganun Allah a cikin Alkur'ani. Wannan aqida ba ta Ahlus sunna bace ba, kuma kuskure ce. Zaka tuba ko ba zaka tuba ba? Masussukan da kanka tambayoyinka su ne ka fito masussuka. Wannan hadisin da ka zo wai har kai ma kana magana akan hadisin yayin manzon sallama, masussuka kai ma ka yadda Annabi sallama yana da mahaifi Abdullahi ne da kuma mahaifiya Aminatu, ka yadda da wannan? Shi ma a Qur'anin yake ko iskanci ne kawai saka shigo fagen kake magana? Na biyu, masussuka, wai ka yadda cewa ma wai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana da wata zurriya da 'ya'ya har da mata, kuma matan har da Khadija, a ina ka samu? Shi ma Qur'anin wannan yake? Masussuka, ku ba mu amsar waɗannan tambayoyi da kai da Musa ya kamata ku yi zaman tare ku ba mu amsa, saboda tafarkin naku a babun guda ɗaya ne, ba bambanci. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.